Ka danna subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. Babu shakka akwai babbar cakwakiya a shirin Gidan Sarauta idan aka dawo, inda abubuwan da suka caccanza a cikin shirin Gidan Sarauta ya yi matuƙar burge al'umma, musamman ma masu kallon wannan ƙayataccen shiri na shirin Gidan Sarauta, inda a shirye muke da mu kawo muku duk wasu abubuwan da ake shiryawa a cikin shirin Gidan Sarauta. Idan kuna bibiye da mu a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, za ku ji mu ɗauke da sabon sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta. Idan masu kallo kuna biye da mu, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye na cikin shirin Gidan Sarauta, za ku ji mu ɗauke da yadda cakwakiyar shirin Gidan Sarauta take ƙara girma, kamar dai yadda Mu'azzam yake ƙara tsananin son Fa'iza da kuma nuna cewa Bintu fa ba za ta taɓa dawowa wannan gida ba na gidan Yarima. To a yanzu haka dai Fa'iza ita kuma ta rantse kan cewa dole sai fa ta dawo gidan Prince Bello, inda shi fa har yanzu tana matuƙar son shi, inda shi kuma Prince Bello ya ta'allaka a kan cewa tabbas sai ya je ƙafa da ƙafa ya dawo da Bintu. Dama idan masu kallo ba su manta ba, Prince Bello dai ya yi wa Bintu saki guda ɗaya, tana da ragowar guda biyu a nan gaba, to yana da damar da zai iya zuwa ya dawo da ita gida ɗakinta. To amma dai abin cakwakiyar shine yana matuƙar jin tsoron mahaifiyarsa da kuma mahaifinsa, wato Mai Martaba. Inda Mai Martaba da kuma mahaifiyarsa sun yi ta'allaka ne akan cewa sai dai fa ya dawo da Fa'iza, Bintu kuma ya haƙura da ita. Inda Prince Bello ya yi matuƙar damuwa da wannan kalamai na mahaifiyarsa, inda a ransa dai yana jin cewa ba zai iya dawo da Fa'iza gidan aure ba a matsayin matarsa, hankalinsa ya fi kwanciya a kan cewa zai dawo da Bintu gidan ɗakinta na aure. Mu'azzam dai yana cike da cakwakiya da kuma ganin yadda za a yi Mu'azzam shi ma dai ya zama ango a nan gaba, inda babu shakka Badariya tana matuƙar son Mu'azzam, inda ita kuma mahaifiyar Mu'azzam ta nuna cewa sam ba zai auro musu Badariya ba, sakamakon cewa Badariya 'yar hadiminsu ne wacce yake musu hidima a cikin gidan sarauta. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Kafin mu katse wannan sharhi namu kai tsaye, muna roƙonka idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, ƙofa a buɗe take, za ku iya yi mana magana ta hanyar comment da kuma liking domin jin ra'ayoyinku game da wannan shirye-shirye da muke kawo muku a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharhi na cikin shirin Gidan Sarauta Season 2.